Yadda malam ya ba da misali, in dai ba ka cusguna wani ba ko ka tare wajen karatun, to mutum kawai ya tashi haka bai takura wa kowa ba, kuma ba a takura shi ba, kawai ya tashi canza waje ya fita daga ciki. Yasa inda mutum ya sallah ya zauna a wajen, amma babu laifi ka ɗan juyo haka saboda karatu kake ji. Amma mutum kawai bai takura kowa ba, yana zaune a nan tsawon farko, kawai sai koma jikin fila, ya tashi, ya tashi. To idan mutum yana so samu ladan, ya zauna a inda ya yi sallah, sannan kuma ba laifi ya karkato, in ma ta dama in ma ta hagu, ya ji karatu. Amma in mutum ya sallah a gaban liman inda yake dole a sa teburi, dole ya tashi, wannan lalura ce, sannan ba matsala insha Allah. Allah saka da alkhairi, barakallahu fi. Wa alaikum salam.
Bayani cewa wanda yake je masallaci.
A'a, cewa ne malaman zamani. Ba kargaje kai ne.
To sai kai kuma kana son ka samu ladan nan.
Na'am.
Ka tafi a ƙasa. Ba sai ka sake dawowa ne ko ka manta ka sake kuma dawowa, shi ma za ka sake.
Insha Allah. To amma wani abu ne ka manta shi ya fi sallah. Shine matsala ya nan. Mutum zai samu lada tabbas. Abin da ya sa wancan zai samu lada saboda hadisin ya ce tattakawa. Ka tattake zuwa masallaci za ka samu lada insha Allah. Amma wannan falalar da za ka same ta 27, 25, to shine akwai shakka ce. Bisa kada mutum ya zo masallaci da wata buƙatar ba masallaci ba. To wani zai ce karatu ba. Zan zo masallaci mai sallar magariba, akwai karatu bayan sallar magariba. Sai na to hanya sai na manta littafin. Kun ga wannan da buƙatar karatu da buƙatar sallah. To wannan idan ya kasance ilimin addini ne, kuma in babu ilimin addini ba fahimta addini, in ba fahimta addini babu lada, to mutum ya samu wannan, to ina gani ba matsala insha Allah. Amma abin duniya ake nufi, harkar duniya ta yau da kullum, wanda ba ta da alaƙa da addini, ba ta da alaƙa da sallah da masallaci, mutum ya koma gida ya ɗauko, ina gani ya kauce wannan tsarin da ake nufi. Amma zai samu ladan tattakawa insha Allah. Saboda ya je ya koma ya sake dawowa. Amma ladan 25 ko 27 shine akwai matsala. Sai ya samu 10 ko ya samu 5 a ci. Akar makalla. Alaikum assalam. Mene? Na'am. Na'am. Hmm. Hmm. To, na fahimci tambayar ka, so kake kace da ni me hukuncin sallar jama'a, tunda na faɗi saɓanin malamai guda huɗu ko ba guda huɗu ba. Wani suka ce fardu kifaya, in wasu shayi suka sai ɗauke wasu, wasu suka ce suna mu'akkada, wasu suka ce sharaɗi ce ma ta karɓar sallah, wasu suka ce wajibi. To wani sai ce malam kai me ra'ayinka, kai me kace? Ni ra'ayina na fi karkata zuwa ga Malikiya da Hanafiya, suka ce sunna ce mu'akkada, ba wajibi ba ce. Saboda hadisan da suke magana akan wajibcin sallar jama'a, akwai hadisin da yake da ƙarfi, an sallam ke cewa yushuku ya kusa an amura bis salati fatuqam, da ba da umarni a tada sallah, wa adhhabu wa ma'i rahq, da tafi tare da wasu samari ko matasa, mu ɗauko kirara da itatuwa mu je gidajen da waɗanda ba sa fitowa sallah mu kona su a ciki. Asalin ya yi wannan kashidi ne da tahdid da ba da tsoro don nuna muhimmancin sallah cikin jama'a. Suka ce amma bai ba. Bai ba. Suka ce da yayi sallar jama'a ta zama wajibi. Amma tun da bai ba, alamar hukunci ta yana nan suna mu'akkada. Amma ya nuna muhimmanci ta, yasa suka ce sunna mu'akkada a bar girmamawa, mai takidi, mai karfafawa. Sunna ce amma mai ƙarfi sosai. To kuma sannan ba zai hana mutum ya sallarsa a gida ba da sharɗai. Suka ce da cikin hujja suka kawo, suka ce ai akwai lokacin da sallar jama'a ba ka yi ta ba. Shine aka ce mutum Cikinsa ya kulle, yana jin bawali, mutum ba zai sallah ba. Abdullahi da Umar yake cewa idan abinci ya zo, sallah ta zo, ana sallar jama'a, kana jin tilawa, ka ci kai kat, ka ci ba, ya ce kai kat har sai ka ƙoshi. Su suna sallar su. Wannan ba so ake mutum ya lalace ba kuma ya daina kula da sallah. Amma hadisin daidai ne, ka ci kai kat. Da muddin me yake nufi, in ka kasance za ka zo kai sallar tun daga A zuwa Z a cikin sallar kana tunanin abincin nan, ba amfani ke. Amma idan ya kasance an kawo abinci baka jin yunwa, ko an kawo abinci ba irin wanda kake so ba, ko an kawo abincin da baya ta maka da hankali, za ka yi sallar ka. Amma an kawo abincin da ya ta maka da hankali, irinsa kake so ka ci, ga ƙanshinsa ya shiga hancin ka, to lallai ka ci abincin sannan ka yi sallah. Kuma karanta hadisin a nan. A sallah muke cewa idan abinci ya zo, sallar isha ta zo, lallai faqaddimu al'asha, a qaddama asha. Sai ce kada mutum ya yi sallah wa huwa me yana kokawa da al-akhbathain, yana kokawa da bauli, yana kokawa da murɗewa ciki, cikinsa ya hargitse. Ma yi magana mai ƙarfi a nan, wanda muka ce ma inda malamai suka ce yaushe ne ma mutum zai iya sallar cikinsa ya murguɗe, shine a lokacin da ya kasance saura ƙiris lokacin sallar ya fita, shine suka ce zai sallar shi ma a bisa inkari na malamai, munkari sallar, wato akwai inkari a kanta. Sannan ko ya zo ramata, ko da ya sallah cikinsa a ruɗe, ko ya sallah yana matsa bawali, wanda babu nutsuwa gaba kenan. To maganar malam, to lallai sallah ta jama'a tana daga cikin abin da ake duba mutuncin mutum da kuma kamala addininsa. Babu laifi yau a ganka ko ba a ganka ba, amma a ganka ko da yaushe babu, wannan akwai haɗari. Sai idan akwai wata shubuha. Me shubuha? Wacce ta hana ka zuwa masallacin, imma harkar siyasa ta mutane ta unguwar, alal misali, ko kuma yana bin ka bashi, har yanzu baka sami da zaka bashi ba, ko da asuba yake zuwa, azhar da al'asar baya nan, haka sai ka ki zuwa da asuba, ka zo da azhar da al'asar da babu yana. Ran da aka samu kuɗin ku haɗu, a wani kai ne, na ka shiga ne, wallahi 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 ga nan ungo kuɗin ka, ya fi sauƙi. Sannan daga cikin abin da zai hana ka sallar jama'a suna nan, mun faɗa wancan satin, ciwon ƙaiƙayi, ciwon susa, gulando, mutum ya zo da gulandansa mai wari, ko ruwa na zuba, ko jini na zuba, zaune a gida. Ko mutum yana tari, ya hana liman sakat, ya hana mamu sakat, kuma ya barbaza wa 'yan masallaci, zaune a gida, kar ka zo, mu ma ba ma so ka zo. To akwai irin wannan. Yasa hujja din mafi ƙarfi dalili cewa lallai sallar jama'a sunna ce mu'akkada. To da shi wajibi abin da za ka ga ya hana shi ya canza shi, abu ne mai ƙarfi ƙwarai, lalura ce. To wannan lalura tana da yawa burjik burjik. Kuma addinin musulunci addini ne mai sauƙi, bai sa mutane cikin haraji ba, cikin damuwa. Inda a ce sallarka sai ta zama wajibi a cikin jama'a, in kai ta ba a cikin jama'a ba babu ita, kamar yadda zahiriya suke faɗa, da an halaka, da an halaka. To da akwai lokacin da aka zo babu kowa, mutum na tafiya a dokar daji, ba zai sallah ba kenan, ko da shi kaɗai ne. Ko mutum ya shiga jirgin sama zai sallah a ciki, dukkaninsu arna ne, arnaku, bai sallah ba kenan. Ko jirgin ruwa, Allah ga misali, ko je garin da ba musulmi ko ɗaya, bai sallah ba kenan. Ba ga irin wannan hujjojin sun yi tsauri da yawa. Shi yasa sallah ce jama'a sunna ce mu'akkada, amma mutum ya kula da cewa ya san fa sallar na ba ita ce bambanci tsakanin musulmi da kafiri, ko ta ce ginshiƙin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wanda ya kula da sallah ya tabbatar da addini. Wa man adha'aha fa huwa liwaswaha adya. Idan ka bata sallah ka wulaƙanta ta, wanda ba sallah ba ka wulaƙanta azumi da zakka da aikin haji, duk ba kula da su. Awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyamah as-salah. Farko abin da za a fara dan adam hisabi ranar gobe ita ce sallah. In ta yi kyau ta yi kyau, in ba ta yi kyau duk abin da zo bayan ya rubuce. To mutum ya kula da sallah, to kula aka da sallah ta sa ka dinga sallah cikin jama'a. In lalura ta hana ka shikenan. Amma yadda malam yake faɗa cewa mutumin da baya zuwa sallah asuba ko da yaushe, kai ya zama ko da yaushe. Sai dai inda wannan uzurin, kuma akwai uzuri kala kala. Mai Allah mana afuwa ga wakil.
Tayyib, tunda mun zo ƙarshen karatu, mun zo ƙarshen wannan zango, ya Allah, abin da muka faɗa a cikin wannan karatu, Allah ya mana gamdagatar, ya sa ya zama sadaka jariya. Abin da aka kuskure a ciki, Allah ya yafe mana, ya kankare mana zunubai. Malam Sheikh Malam Idris, malamin mu wanda muke ji da shi, muke alfahari da shi, Allah ƙara masa lafiya. Allah ya sa wannan aiki da yake na da'awa ya zama sadaka jariya gare shi, yawa iyalansa albarka da zuriyarsa da suke kula da wannan masallaci. Da mu ma Allah ya ba mu ikon samun wata faka da kafa da aiki da tsari wanda za mu riƙe wannan tuta mu kare musulunci, ya kasance kwana da jagora wanda za a ce ka riƙe guri kaza kana bi. Wannan shine abin da ya kasance mutum ya kula da rayuwarsa akai. Kullum a addinin musulunci a ce ka riƙe wani abu da kare musulunci, kar ka koma lahira baka yi wani abu ba, baka ka taɓa su ba. To Allah ka sa mu koma gare ka, ka yarda da mu, kuma ka yarda da ayyukan mu, ka karɓa ayyukan mu. Abin da muke kuskure na dare da rana, Allah ka yafe mana, ka yafe mana, ka sa mu cika da kyau da imani, ka ba mu aljanna firdausi. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.